Sannan maganar ga da ka ɗauko game da Sheikh Abdullahi Bala Lau, ka sani wannan ba Sheikh Abdullahi Bala Lau ɗaya abin zai tsaya ba, har da addini. Don mi? Akwai wani fasto nasu ai ya ɗauko abin wanda ake ce ma Azman, ya ɗauko shi ma yana intishari, yana jin daɗi, yana watsawa. To don Allah, yanzu ci gaba ka kawo ma addini ko ci baya? Bai kamata ba arnan da muke tare da su muna buɗe ƙofar da za su dinga zagin addinin mu ba, bai kamata ba. To kai ɗan Bello ka zamo sanadin da za a zagi musulmai da kuma musulunci. To don Allah, wace riba ka sama? Wace riba kai ɗan Bello ka sama tsakani da Allah? Wace riba?
Abu na farko dangane da ɗan Bello, tun ranar da na yi bidiyon, bai fi awa 1 da ɗora bidiyon ba, wani babban mutum ya kira ni daga wani babban gidan jarida, ya gaya mun ibn su felin, ya ce in yi googling ga inda ɗan Bello ya samu wannan bayanan. Na duba, ya ce to bayanan akwai kurakurai a cikinsu, kuma ya kira ɗan Bellon ma sun yi magana, ya nuna maka kurakuran. Na ce ya ɗaga? Ya ce ya zan kira, bai ɗaga ba, saboda zan sa kyakkyawa alaƙa. Ya kira ɗan Bellon, kuma ɗan Bellon bai masa kurakuran ba. Amma na sani iya da wahala jarumin gaske ne a wannan social media zai yi kuskure, dan an nuna maka kuskuren ya dawo gobe ya bidiyo ya ce jiya kuskure ne. In mutum ya haka zai rasa mabiya. Da yawan mu yan social media masu neman followers, da ka rasa mabiya a ce kayan amai ka lashe, ko da hakan zai ƙwace ka a gaban Allah, kwara ka yi mursisi in ka je lahira din da za a yi kawai saboda jin tsoron yan comment section kar ta ce ya ji amai ya lashe, ai shi ma ba jarumi ba ne, ai wannan ba zai iya gwagwarmaya ba. Domin me? Allah ya jarabce mu, society mu ya zama jahilan mu sun fi masu ilimin mu yawa. I'm sorry to say, wannan haka yake. Jahilan mu kamar da talakawan mu suka fi masu kuɗin mu yawa. Ba wanda zai mun musu, jahilan mu sun fi masu ilimin mu yawa. Kaga ban ce ba masu ilimi ba. Wannan yasa in kai kuskure ka dawo ka ce na yi kuskure jiya, kimar ka za ta zube, domin duk jahili gani zai yi kayan amai ka lashe.
Ta dan uwa Abu Salma, magana ce ta gaskiya. Jahilanmu a society ɗinmu sun fi masu iliminmu yawa tsakani da Allah. Shi jahili fa kullum abin da yake so, abin da a fahimta ta yi, abin da ya gamsu da shi. Kai mai ilimi dole ka bi ra'ayi ne, ka zo ka yi bayanin abin nan da daidai da ra'ayi ne. Shi yasa wani malami ya ce: "Wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u." Jahilai ga ma'abuta ilimi makiya ne. Bi ma'ana jahilai ba su da abokan gaban da sun kauce masu ilimi. Ka karanta ayoyin Qur'ani, ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai a ce yanzu wai jahili wai shi zai daura ka ga wai abin da an ra'ayi ne. Shi jahili yana da iko, yana da hurriya, yana da freedom inda zai faɗi albarkacin baki ne. Amma kai mai ilimi, wai kai baka da damar ka faɗi abin da ka fahimta na rayuwar duniya. Haba, ya za a yi zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka wannan magana tashi wallahi gaskiya ce.
Jiya kimar ka za ta zube, domin duk jahili gani zai yi kayan amai ka lashe. Amma masu ilimi sannan za ka ƙara kima a gun, sun san kai jarumi ne. To amma kuma masu ilimin ne kaɗan. Na tabbatar ɗan Bello kaso 95 na tunanina, yanda yake shan followers, following ɗin mutane, yake shan tafi gun mutane, ko a allon kudura ya ɗaga kai ya gano cewa bidiyon ka ya je kuskure ne, ba zai iya fitowa ya gaya wa mutane ba, domin in yi haka kuma garanti zai rasa mabiya. Ba zai iya haka ba, ƙwarai zama da mabiyansa. Na san ba zai iya wannan jarumtar ba.
Shi fa wannan dan uwa Malam Abu Salma fa ya fa san wane ne dan Bello fa, ya san wane ne dan Bello. Sannan ya hakaito maganar da wani babban dan jarida ya kiraye shi, ya ce kuma ya kira shi dan Bello, kuma ya nabbar dan Bello game da kurakuran. Amma dan Bello ba zai iya zuwa ya faɗi ma duniya ya yadda ya gamsu ya kurakurai ba, saboda tsoron followers su janye masa, saboda tsoron cece kucece da zagin da za a mishi kuma baya. Na rantse da Allah, mu a matsayin mu na ɗalibai, duk lokacin da muka faɗi magana, maganar da muka faɗa tabbagina cewa kuskure ce, to mu dawo mu janye maganar nan. Wallahi simple as ABCD ce, wallahi simple as ABCD ce. Ai maganar da muka yi ta farko, ai ba ku kuka sa muka yi ta ba. To don haka, don mun gano kuskuren mu, mun zo mu yi taraju'i, mun jaye.
To ba ma tsoron sukar mai suka, ba ma tsoron habaicin mai habaici. Ka ce ba jarumai muke ba, ka ce muna tanakudi, muna mi, muna mi, duk ba ta samu ba, duk ba za ta dame mu ba. A'a, mu babban abin da a hadafin mu, babban abin da a gurin mu, babban abin da a target ɗin mu shine ya zamo abin da muke yi Allah ya karɓa, ya gamsu, ya yarda da cewa don shi muke yi. Ba muna maganganu ba ko mu yi karantarwa akan mu faranta ma wani ko mu bakanta ma wani. A'a, mu babban gudun mu ya zamo aikin da muke yi Allah ya karɓa. Duk abin da zaka zo ka yi a social media ka burge jama'a, a ce ai wannan jarumi ne, mai faɗin gaskiya ne, ai kaza da kaza da kaza, wallahi idan Allah bai gamsu don shi kai ba, wallahi kai wahalar banza. Ka yi ƙoƙari ka gamsar da Ubangiji abin da kake yi na da'awa, to Allah ya gamsu da cewa don shi kake yi. Amma idan ka yi don a yabe ka, to wannan kayi da banza. Annabi ya ce man samma samma Allahu bihi, duk wanda ya abu don aji, Allah zai sa aji shi. Wa man yura'i yura'i Allahu bihi, duk wanda ya abu don a gani, Allah zai sa a gan shi. Don haka ƴan uwana masu da'awa, yabon mai yabo kada ya sa ku yi abu, sukan mai suka kada ya hana ku ku yi abu. Duk yadda ake yabon ku game da abu, ku duba ku gani abun nan shin wai Ubangiji ya gamsu, ya yarda da shi? Duk yadda za a sukar ku akan abu, idan abun nan in kun yi bayani ne shine hakikanin gaskiya, sukan mai suka, zagin mai zagi kai ya hana ku ku zo ku bayyanar da hakikanin abun da yake gaskiya. Shi yasa su 'yan comment ba a la'akari da su. Ina ganin kurakuran 'yan uwana masu da'awa da za su zo su yi maganganu ko su yi karatu a saka a social media, su dawo wai suna kallon wane ne ya yabe su, wane ne ya zage su. A don Allah ku rufe wannan ƙofa. Idan kun yi, ku bi abun da kuka yi da roƙon Allah, rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna. Kada ku yi la'akari da wa ya soke ku, wa ya zage ku. Ku dai ya zama hadafin ku Ubangiji ya gamsu, ya yarda da cewa don shi kuke yi. Amma wallahi zagi ba zai hana mun faɗi abin da ya tabbata cewa gaskiya ne. In dai mun tabbatar da abu gaskiya ne, mun gansu abu kazan nan gaskiya ne, to wallahi za mu zo mu yi bayani ne ko da ba a so. Wallahi sha'a man sha'a wa aba man aba. Kenan a cikin maganganun Malam Abu Salma, abin da za mu fahimta, shi ɗan Bello daga cikin jarabawar da Allah ya mishi shine mutakabbiri ne. Idan ya kuskure, ko da ya gano ya kuskure, bai zuwa ya taraju'i ya wa al'ummar duniya bayani ya kuskure. To tsakani da Allah, wannan ba siffa bace ta mutanen kirki. Manzo Allah ya ce dukkanin ku masu kurakure kuke, mafi alkhairin ku shine wanda in ya kuskure ya gano cewa kuskure ne, ya dawo ya yi ya taraju'i, ya jaye kuskuren nan da ya yi. Ba illa bace, ba faɗuwa bace don kaya kuskure, kaya maganganun da ba daidai ba kuma sun bayyana ba daidai ba ne. To ba kasawa bace, ba rashin jarunta bace ka dawo ka yi taraju'i, ka jaye maganganun nan, shikenan an wuce wajen nan. Tunda kuwa Qur'ani akwai nasikh, akwai almansukh. Shi sa Allah ce ma nan saka min ayatin aw nusiha, sai ce na'ati bi khairin minha aw mithliha. Ma nan saka min ayatin aw nusiha na'ati bi khairin minha aw mithliha, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Don haka sai ka bi uslubin Qur'ani, abin da kai na kuskure ka janye shi, sai kai wani sabo wanda mafi alkhairi daga wancan da kai wanda ba da kuskure. To haka tsakani da Allah ina kira zuwa ga ɗan Bello yi tsoron Allah. In ta bayyana abin da yake yi kuskure ne, ba daidai ba ne, na farko dai ya dawo wallahi ya nemi gafarar Ubangiji. Na biyu, ya nemi gafarar waɗanda ya zalunta, ya tuban mu Allah subhanahu wa ta'ala. Illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Allah ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba, bayan sun tuba, illal ladzina tabu wa aslahu, sa'an nan suka gyara ɓarnar da suka yi, annan da suka yi, suka zo suka nuna ma al'umma wani mutumin banza ne, wani kaza ne, alhali sun faɗi ne ba su da ilimi a kai, sun yi bina'in magana su ne akan jahilci, sai ta bayyana cewa maganganun kurakurai ne. To wa aslahu, suka dawo suka gyara, bi ma'ana suka yi taraju'i, suka yi bayani, wa bayyanu, sa'an nan suka yi bayani.
To fa ulaika atubu alaihim, wa'annan su ne Allah yake karɓar tubansu. Wa ana tawwabur rahim, Allah ce ni ne mai yawan karɓar tuba. Don haka muna kira zuwa gare ka, mutane da yawa ka ci mutuncinsu, ka ayyara su, ka yi ƙoƙarin isƙaɗin darajar su. Na rantse da Allah, gaban Ubangiji kana da aiki. Wallahi tallahi kana da aiki gaban Ubangiji. Na rantse da Allah, ka bar biye ma jahilan 'yan comment, ka bar biye musu. Kai kaɗai ɗan Bello za a sa ka cikin kabarin ka fa, kai kaɗai za a waye gari, kai kaɗai za a buɗe ƙasa a saka. Law ishta alfan thumma alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Da za ka rayu shekara 1000 ɗan Bello, a ƙara ma shekara 2000, ya zama kayan shekara 3000 a duniya, wallahi babu makawa sai ka cinci kanka cikin kabari. To ka tuna wannan ranar da za a zo a yi maka wanka, a sallaci gawarka, a kai ka makabarta, a sa ka cikin kabari, a danna ka, daga kai sai abin da ka aikata. Ka tuna da wannan yini fa, wallahi labudda sai ya zo. Abin da kake yi kai ka sani, akwai kurakurai masu ɗimbin yawa, akwai ha'inci masu ɗimbin yawa, akwai zalunci masu ɗimbin yawa, akwai zubar da ƙimar mutane masu ɗimbin yawa. Wallahi ka dawo ka nemi gafarar su. Na rantse ma da Allah, maganar nan ta Ibn Asakir yake cewa luhumul ulama'i masmumatun, naman malamai dai ne da shi. Wallahi bari ka gani, wallahi tallahi in dai muna raye ɗan Bello, na rantse ma da Allah da ya halicci Annabi Muhammadu, sai ka zama khabaru kana mansubun, sai ka kasance ka'an lam taghna bil ams, sai ka zama nasiyan mansiya. Wallahi tallahi an yi waɗanda sun ka hika, amma idan suke an shuɗe da labarinsu. Don haka ka tuban ma Allah subhanahu wa ta'ala. Su jahilai masu maganganu, mu ba ta za su muke yi ba. Kai tun da dai kana iddi'ain cewa musulmi kake, to shi yasa muka janyo maka ayoyi da hadisan manzon Allah akan abin da kake yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ɗan Bello, yanzu dan Allah kana ga kawa kanka abin kirki, ya zamo a Najeriya, a arewa, babu wani abu da ake ji game da kai sai cin mutuncin wane, sai ƙwaƙwalo sirrin wane, sai isƙaɗin darajar wane. Ya zama wannan layin shi ka ɗauka, kana ga wannan layin ko zai kai ka tudun mun tsira? Shin kai ɗan Bello halan kana ganin kai baka da wasu sirruka waɗanda in aka tono su ba za ka kwana cikin jin daɗi ba? Ɗan Bello, ka sani fa, yadda kake ƙwaƙwalo sirrukan mutane da waɗanda suka inganta da waɗanda ba su inganta ba, kai ma fa duk daren daɗewa fa za a yi maka uban abin da ka wa wasu. Na rantse da Allah. To ka mai da hankalinka, ka dawo. Wannan layin da ka ɗauko ba layi ba ne wallahi na mutanen kirki, layi ne wanda zai rushe ka. Kuma wallahi rushe wanda in ka rusu babu mai iya sake gina ka. Wallahi shi ka riga ka rusu. Sai an waye gari a ce wai ina ɗan Bello, kai, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Wallahi ka zamo labari, ka zamo labari. Kuma babban tashin hankali, in ba ka tuban mu Allah ba nan duniya, ba ka nemi yafiyar waɗanda ka zalunta ba, wallahi ka ɗauko ma kanka aiki babba gaban Ubangiji. Da duk wanda ka zubar da mutunci ne da daraja ta yi, wallahi a idon duniya, na rantse da Allah sai kun hisabi da shi gobe gaban Allah. Wallahi sai kun hisabi da shi. Duk wanda ka wa abin da ba daidai ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabbai, kun san wane ne maciyaci? Atadaruna manil muflis? Sahabbai suka ce, al muflisu fina man la dinara lahu wa la mata'. Maciyaci a cikin mu wanda bai da kuɗi, bai da kayan da zai sayarwa ya samu kuɗi. Manzon Allah ya ce ba shi ba ne maciyaci. Wanda an maciyaci, man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin, ko da zai zo qad shatama hadha, ya zagi wannan ba akan haƙi ba, wa daraba hadha, ya daki wannan ba akan haƙi ba, wa qadhafa hadha, ya wa wannan ƙazafi ba akan haƙi ba, wa safaka dama hadha, ya zubar da jinin wannan ba akan haƙi ba, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wani ba akan haƙi ba. To muhallin shahid, manzo Allah da ya ce wa qadhafa hadha, ya wa wannan ƙazafi. Sannan wallahi abokanka abin da suke cewa dukkanin waɗannan information ɗin da wasu, tunda mun san kana tare da wasu, wasu kake tare da su waɗanda suna ɗauko wrong information suna baka. Wannan aikin ba ɗan Bello ɗaya ka yi ba, ba ɗan Bello ɗaya na ka yi ba. Shi abin da yake so a zo a kama shi, wai saboda mi? Saboda ya ƙara suna ga jahilai.
Saboda ya ƙara suna ga jahilai. To Ɗan Bello, mun barka da Allah, bi ma'ana mun barka da Allah, ka gani cewa in dai duniya ce, a sama idanu, a sama idanu. Ga su Murja Kunya nan suna cikin duniyar, amma kamar babu su, ta zama labari. To haka nan akwai uwayenka, ina su Ƙaruna, ina su Fir'auna, dukkanin sun zama nasiyan mansiya. To haka kai ma wallahi zaka zama nasiyan mansiya. Sannan wai me yasa shi Ɗan Bello bai kwakwalo abubuwan mutanen kudu? Kai fa kana ganin cewa fa kai ɗan arewa kake kuma kana kishin arewa, amma kuma ita arewar da jama'ar arewar su ne target ɗin ka zubar da ƙimar su da darajar su, khususan malaman addini. Kenan baka da wata alaka da mutanen kudu, ko ba haka ba? Kenan su 'yan kudu ba su da su 'yan kudu mala'ikun Allah ne ko waɗanda la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna kenan ko? Su lafiya lau suke ko? Ka shawa musu mai ga baki, shawahuna ko a wajenka. Sannan ka kallaci Kiristoci. Su fa Kiristoci fa, duk waɗannan abubuwan fa Kiristoci suna alaƙa da gwamnati, suna alaƙa mai girma da gwamnati. Amma ka taɓa jin wani Kiristan ya ɗauko wani fada, wani fasto ya ɗora a social media yana tona mai asiri? Wai me yasa mu da muke akan addinin gaskiya, mu da adda Allah, mu da adda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba za mu bi abin da Allah da manzon Allah ya faɗa ba? Annabi fa ya ce man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Haba Ɗan Bello. Sannan maganar ga da ka ɗauko game da Sheikh Abdullahi Bala Lau, ka sani wannan ba Sheikh Abdullahi Bala Lau ɗaya abin zai tsaya ba, har da addini. Don mi? Akwai wani fasto nasu ai ya ɗauko abin wanda ake ce Azman, ya ɗauko shi ma yana intishari, yana jin daɗi, yana watsawa. To don Allah, yanzu ci gaba ka kawo mu addini ko ci baya? Bai kamata ba arnan da muke tare da su muna buɗe ƙofar da za su dinga zagin addinin mu ba, bai kamata ba. To kai Ɗan Bello ka zamo sanadin da za a zagi musulmai da kuma musulunci. To don Allah, wace riba ka sama? Wace riba kai Ɗan Bello ka sama tsakani da Allah? Wace riba? Wallahi kaka biye ma jahilai, jahilai wallahi kaka biye musu. In ka ce ka biye ma jahilan nan, na riƙe maka da Allah, in Allah ya damƙe ka, jahilan nan babu wanda za ka gani ko mutum guda. Kuma wallahi in ba ka tuba ba, Allah zai damƙe ka wallahi damƙa mai tsanani. Na rantse da Allah da ya halicce ni. Don haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wani malami yana ta ƙoƙarin wai an fito ana magana game da shugaba Bala Lau, duk waɗanda suka fito bai ga huska ta mutum guda ba wanda ke magana akan tauhidi da kaza da kaza da kaza da kaza. Akan makan lahu, duk maganganun da muke ta tauhidi ba muna yi ba ne don kai ka ji, mu muna yi ne don shi Allah ya ji ya karɓa, ba don ka muke yi ba. Batun mu ce maka muna yi ko ba mu yi, a'a, mu dai Allah muka son ya karɓa, ba don ka muke yi ba. Sannan cewa Najeriya masu karantar da tauhidi mutum biyu ya rage, wannan kuskure ne. Ko su malaman da ka ayyana, wallahi ba za su gamsu da maganar ka ba. Malaman da ka ayyana ba za su gamsu da maganar ka ba. Na rantse da girman Allah, kuskure ne. Akwai malamai a Najeriya masu karanta da tauhidi waɗanda la tu'addu wa la tuhsa. Akwai su jigajigai, akwai matasa. Yanzu ni ba baka misali, ni kaina duk littafin da nake karantarwa, wallahi littafin aqida nake karantarwa, littafin aqida ne nake karantarwa. Duk littafin da nake yi na aqida ne. Babu littafi da nake jin daɗin karantarwa wallahi in ba aqida ba. Shi yasa duk abin da zai yi na fi son in yi tarkizi gefen aqida. Don haka akwai malamai da yawa masu karantar da aƙida tsakani da Allah. Akwai mu matasa, akwai abokanmu matasa, akwai uwayenmu malamai, akwai yannanmu kuma malamai daga cikin yannanmu malamai. Amma dai cewa mutum biyu ɗaya ne, to ka taƙaita abin, ka taƙaita, ka taƙaita abin. Aikin alkhairi masu yi ne yawa gare shi, kuma aƙida ko madara aƙida ingantacciya, masu karatu da masu yi social media da masu yi zaure waɗanda ba ɗauka ake yi ba, ana karantar da aƙida, kuma aƙidar da manzon Allah ya karantar, wallahi suna da yawa, ba mutum biyu ba ne. Ka taƙaita abubuwan. Allah subhanahu wataala ka dace da mu